Malamai sun kira shi riba, sun kira annajsh riba. Annajsh shine cinikin abin nan kore. Wani ya zo ya abin nan ya taya kaya ba dan zai saya ba, sai dan ya zira wani. Kai ka zo ka ji shi yana tayi, ana kin sallama masa, har yana karawa ana kin sallama masa. Kai in ka tashi saya kana so za ka kara akan abin da ya faɗa, ba za ka kasa da abin da ya faɗa ba, tunda a gabanka ya taya ya ƙara an ƙi sayar masa, shi ko ba saya ya zo ba, kawai ya zo ne ya zira ka. Saboda in ka je yana tayi yana ta tayi, ƙarshe ka ce to ni na saya kaza, ce to shikenan kai kawo an sayar maka. Bayan ka tafi ya kirawo shi mai zire ya ce to ga naka rabon, ga kasan abin da muka, shi ma wannan sun kira shi riba. As-safqata fi as-safqataini, ciniki biyu a ɗaya, ce gashi nan in yanzu zaka biya ni kaza, in kuma sai an kwana biyu to sai ka ƙara kaza. Wato in yanzu zaka saya nan take na sayar maka shi kaza, amma in bashi ne to zaka ƙara kaza. Sun ce wannan shi ma yana cikin riba. Da akwai hadisin Abu Huraira, man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Wanda ya ciniki biyu a ɗaya, to ko da ya karɓi mafi ƙarancin farashin ko kuma ya zanto ya ci riba. To kaga shi ma wannan. Haka nan bai'ul thamarati qabla budu'i salahiha, sun ya sayar da amfanin gonarsa kafin ya ɗauko nuna, to shi ma wannan sun kirawo shi riba. Haka nan mutumin da aka san cewa sakare ne, bai san harkar kasuwanci ba, bai san harkar kasuwanci ba, sai aka kaya a gurinsa, sai a lallaba a yi masa wayo, sai a sai da arha raba-raba, shi ma abin da aka saya a nan ya zama riba. Sannan kullu qardin jarra manfa'a, su ce riba ne. Dukkan wani cinikin da za a yi ƙarshe, abin da dukkan wani rancen da za a bayar, shi mai ba da rancen ya amfana da wani abu saboda rance ya ba da rance, to shi ma wani abin da ya amfana da shi riba ne. Ko menene shi? Suka ce ko jimkin yashi zai za a ɗauka a bashi, ya ce zan baka rance amma sai ka ebo min yashi can ka kawo min sannan in baka rance. To wannan yashin da aka kawo masa ya karɓa, riba ya ci. Ko a yi ɗaurin harawa, wani abu ne wanda ba shi da kima ko ya yake, suka ce wannan riba ce. Wanda ya tabbata cikin maganganun sahabbai kamar Abdullahi bin Salam ya yi magana akan wannan. Shaddun wannan in aka yi shi an yi riba. Saboda in shi ba shi aqdu irfaq ne, yarjejeniya ce ta ka taimaki wani saboda tausaya masa, ba yarjejeniya ce ta ka ci riba ba. Saboda in ka shigo da manufar ka kai ce zan baka bashi amma da sharaɗin za mu yi cinikin abu kaza naka ka sayar mun, sai in za ka sayar mun abu kaza zan ranta maka kuɗi, wannan shi ma riba ne. Wannan riba ne saboda ya karɓi bashi, ya abin nan ka bashi bashi saboda ka ƙaru da wannan amfanin abin da kake abin. Ko zan baka bashi amma sai ka bani motar ka na yi tafiya da ita na je guri kaza na dawo, ko sai ka rage min gida, abin nan sai ka rage min hanya sannan zan baka bashi. To da irin wannan ya shiga cikin riba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Ibn Majah da Hakim abin nan kamar yadda aka rawaito daga wajensa, yake cewa ar-riba 73 baban, riba babi 37 ce, wato tana da yawan gaske. Saboda haka in baka yi a hankali ba cikin harkokinka sai ka shiga cikin sha'anin riba. Saboda haka dukkan wasu albuyu'ul manhiya anhu, shine kayya da aka hana, dukkan wani abin da aka hana, cinikin da aka hana.